Rigar Datti, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Abbas ya sanar da Ruma akan lalle ko bayan ransa kar ta kuskura ta bar gidan nan, sai ta taimake shi ya cika alƙawari na ganin gidan nan ya zauna lafiya. Mansur kam yana kishin yayansa ta harkar komai. Ganin duk abin da yake so a duniya daga arziki, ilimi, mata da sauransu, Allah ya ba shi. Little ta yi ajiyar zuciya tare da share ƙwallarta ta ce, a lokacin Yaya na da shekara 9 ne mahaifinsa ya rasu. Hatsarin mota ya yi. Sannan Momi na gama takaba aka ɗaura mata aure da Mansur, wanda kowa bai san dalilin amincewarta ba. Har babban yaya ya rasu bayan an kai shi asibiti, zancen shi ɗaya ne akan Mansur ya yafe mai. Nafi ta share ƙwallarta cikin tausayin cakwakiya kenan, ta faɗa a ranta. Shiru suka yi. Can Nafi ta ce, Little, to ai shi mahaifin Yaya bai sani ba. Na tabbata da ya sani da ba zai ci amanar ƙaninsa ba. Little ta kalli Nafi ta ce, a ido Abba na yana nuna komai ya wuce, sai dai daga yadda al'amura suke tafiya a gidan nan ba na jin har a wannan lokacin da Momi take matarsa ya yafe wa Abban Ashraf. Cikin mamaki Nafi ta ce, to ita Momi mai yasa ta aure shi daga gama takaba? Little ta ɗaga kafaɗa ta ce, Allahu a'alam, shi ya sa sam har yanzu Yaya bai sauko ba. Nafi ta yi shiru tana tunani. Little ta ce, kuma kin san ba wanda ya faɗa ma Yaya Momi ta auri Abba na? Shi kuma a lokacin bai yi hankalin da zai kawo komai ba har sai sanda Momi ta haife ni. Lokacin shi kuma hankali ya fara zuwar mai. Nafi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, ai kam ba a kyauta ba. Amma mai yasa Momi ta yi haka? Little ta girgiza kai alamar ba ta sani ba. Nafi ta daure ta ce, to na ji ana zancen wasiya har ga matarsa. Little ta share ƙwallarta ta ce, Fina, akwai wani sirrin da mahaifin Yaya ne kawai ya sani. Saboda a yanda tarihin ya zo, shekarar da zai rasu lokacin Yaya bai daɗe da shiga shekara 9 ba, Abbas ya canza. Shiru za ka gan shi ya yi shi kaɗai, sannan a wannan lokacin yana yawan zama da lauyansa wanda yake abokinsa. Hatta aiki daina zuwa ya yi, sai dai in Ashraf ya dawo ya sa shi a gaba su yi ta hira. In baya nan kuma sai dai ka gan shi da diyari yana rubutu. Nafi ta yi shiru. Can ta ce, me yake rubutawa? Little ta yi ɗan dariya kaɗan sannan ta ce, Yaya ne kawai ya sani, don shi yake yi wa rubutun. Sai dai ganin yadda Yaya bai taɓa nuna ma kowa ba sirri ne babba a ciki. Nafi ta yi shiru, mamaki duk ya kama ta. A cikin ranta ta ce, ina mamakin abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, mai yasa Abbas ya bar ma Ashraf duk wata ƙaddararsa bayan yana tsananin son ƙaninsa kamar ransa? Sannan menene dalilin yin wasiyarsa ba rashin lafiya yake yi ba bare ya yi tunanin ya kusan rasuwa? Mai yasa shi yin haka? Sannan abu na uku, wato Momi. Wata irin ajiyar zuciya ta ja. Little ta dafa ta ta ce, me kike tunani? Kai ta girgiza alamar ba komai. Little ta yi dariya ta ce, Fina, da alama lauya za mu yi irin wannan tambayoyi da kika min ɗazu. Nafi ta yi dariya za ta yi magana suka ji ana knocking. Kallon juna suka yi sannan suka kalli agogo. Ƙarfe 9. Waye a daren nan? Little ta miƙe tare da buɗe ƙofar. Ɗaya daga cikin mai aikinsu ta gani. Yarinyar ta ce, wai Nafi ta zo in ji Umma. Nafi da ke tsaye ta ce, ni kuma a daren nan? Yarinyar ta ɗaga mata kai. Nafi ta janyo mayafinta ta kalli Little wacce ta yi tsuru-tsuru tana kallon Nafi. Murmushi Nafi ta yi mata ta ce, kar ki damu, ba komai. Nafi ta wuce waje. Ɓangaren Umma ta nufa, bata san mai yasa ba sam ba ta jin tsoron ko za su yi mata wani abun. Knocking ta yi daga ciki aka ce ta shigo. Nan ta tura ta shiga da sallama. Sai dai ba wanda ya amsa mata. Kallon falon ta yi, Umma ce a zaune ga Asim da Anisa a gefenta. Nafi ta ƙarasa ta zauna a ƙasa tare da gaida Umma. Ba tare da ta amsa ba ta ce, ke ya ma sunanki? Nafi ta ɗago ta kalle ta sannan ta yi ɗan murmushi ta ce, Fina. Dariya Anisa ta saki ta ce, me Fina? Haha. Asim ya kalle ta ya ce, ke dan har kin kai matsayin da za ki raina Anisa a gidan nan? Ko dan kin ga Ashraf na bin bayanki? Nafi ta ɗan kalle shi ta tuna kalamansa na ɗazun da safe akan a kashe Ashraf. Ji ta wani irin tsanarsa ta kama ta ta ce, ba na jin na yi abin da zai sa a kira ni a daren nan. Sannan Yaya Ashraf ne ya kawo ni gidan nan. Duk wanda abin bai yi mai ba sai ya sanar da shi a sallame ni. Asim a zabure ya miƙe, ransa in ya yi dubu to ya ɓaci. Umma kam da Anisa mamaki ne ya kama su. Asim ya matso a zabure ya dage ya kai mata duka. Nafi ko gizo ba ta yi ba, ta ɗago ta kafe shi da ido. Ran shi ya ci gaba da azalzala ya ce, ni kike yi ma wannan kallon? Nafi ta ƙi sauke idonta, ji ta an kifa mata mari.
Wanda sai da falon ya ɗauki ƙara. Fulani akwai taurin kai, balle Nafi wacce wahala tun tana ƙarama take shan ta. Ganin ko gizo ba ta yi ba ya sa Asim ya tafi a zuciye ya zaro wayar Siri ya taho zai fara zabga mata. Nafi ta miƙe tsaye ta ce, "Yaya Asim, me na maka kake shirin duka na?" Ya sake zabura ya ce, "Tambaya ta ma kike?" Ta ce, "Ƙanwarka ita ce za ta gyara rayuwar aurenta, ni ban ga mene ba balle in san dalilin dukan nan." Asim ya wata dariyar takaici ya ce, "Umma, dama na faɗa muku, yarinyar nan karuwar Ashraf ce. In ba haka ba har ta kai matsayin da za ta dinga magana haka?" Nafi ta kalle shi cikin wani mugun tsana ta ce, "Karuwa?" Asim ya matso ya ce, "Me, ba haka ba ne?" Idanun Nafi ne suka fara neman kawo ƙwalla. Ta ɗaga kanta sama tare da mai da su sannan ta kalli Anisa, wacce ita ma Nafi take kallo cikin tsananin kishi. Har za ta yi magana kawai ta yi waje a zuciye. Anisa ta kalli Umma kamar ƙaramar yarinya za ta yi magana Umma ta ce, "Ai na faɗa miki ki cire Ashraf a ranki yanzu, ai kin gani yanzu." Anisa ta kalli Asim ya ƙaraso gunta ya zauna tare da ce mata, "Sau nawa kika san ina kama su tare? Shi ya sa kika ga sam ba na son Ashraf. Dalili ko shi ne na san komai. Ai kina kallo dai ba ta yi musu ba." Anisa ta fashe da wani irin kukan takaici. Lallai Ashraf, ita zai yi wa haka? Asim ya ce, "Kada ki kuskura ki nuna mai kin sani. Ki ci gaba da nuna mai yadda kike son shi har sai mun samu abin da muke so." Anisa kam kuka take yi sosai. Nafi kam tana fita ta ja can gefe ta takure ita kaɗai ta saki wani kukan takaici. Karuwa. Lalle mutanen nan maƙiyan Ashraf ne na gaske. Shin me ya kai shi auren 'yarsu? Mai yasa duk da ya san ba sa son shi suka nemi kashe shi amma bai kai ƙararsu ba ko wani abu? Kuka take sosai ta ga an dalle ta da fitilar mota. A hankali ta ɗago jajayen idanuwanta. Ganin wace ce ya sa aka rage hasken fitilar. Nafi ta ɗan karkata ta kalli motar. Motar Ashraf ce. Hakan ya sa jiki a sanyaye ta miƙe ta ƙaraso jikin motar inda yake. Ashraf ya sauke gilas ɗin motar. "Me kike a nan?" Ta kalle shi da idanuwanta ta ce, "Yaya, gobe nake tunanin komawa makaranta, saboda in yi karatu kafin a dawo. Ka san yanzu SS3 za mu shiga." Kallon idanuwanta ya yi ba tantama ya san kuka ta ya ce, "Wani abin aka yi miki?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya juya kai ya ce, "Amma me kike yi a nan? Ba dai jira na kike ba?" Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Ni asuwa? A kan me zan jira ka?" Ya ajiyar zuciya ya ce, "Good, da ya kasance ba haka ba." Nafi ta ɗan juya kai sannan ta ce, "Amman yaya, daga ina kake a daren nan?" Ya ce, "Ko Momi in ta ganni na dawo a wannan lokacin ba na jin za ta min wannan tambayar." Baki ta ɗan turo ba ta ce komai ba. Ya kalle ta ya ce, "Ki wuce ki kwanta, gobe ki zo da safe mu yi maganar makarantar." Ta jinjina kai alamar to sannan ta juya. Kallonta ya tsaya yi bai san sanda ya saki murmushi ba can ya ce, "Me aka yi mata?" Wata zuciyar ta ce, "Ka san su ai." Tsaki ya ja sannan ya yi ‘yar kwafa. Ɓangaren sa ya nufa yana shiga ya shirya tare da kwanciya ya ɗauko diary ɗin abbansa. Shafin tsakiya ya buɗe. Ashraf, ban taɓa tunanin abin da na ji da kunne na ba har kuma a wannan lokacin ina fatan abin da na ji ya zama ƙarya ba gaskiya ba. Kar ka yarda da kowa sai kanka. Ajiyar zuciya ya ce, "Abba, me ka ji? Mai yasa baka rubuta ba?" Idanu ya lumshe zuciyarsa na zafi. A haka barci ya awon gaba da shi. Da safe bayan Nafi ta tashi daga barci ta yi wanka sannan ta fita zuwa kicin. Da kanta ta shirya wa Ashraf abinci sannan ta ɗauka ta yi ɓangarensa. Tsayawa ta yi tana mamakin ganin ta je ƙwanƙwasawa ta ga ƙofar a buɗe. Shiga ta yi tare da sallama. Sai dai jin shiru ba a amsa mata ba ya sa ta yi tunanin ko wanka yake yi. Shiga ta yi ta ajiye tiren a kan dining sannan ta ƙarasa cikin falon da niyyar zama. A kwance ta gan shi a kan doguwar kujera yana barci. Ta saki murmushi sannan ta ƙarasa wajen. Tsugunnawa ta yi a saitin fuskarsa ta ƙura mai ido. Barci yake yi sosai. A hankali ta ce, "Handsome." Sannan ta kalli ƙirjinsa. Littafi ne wanda bangonsa ke da kauri. Kana gani ka san ba irin littattafan yanzu ba ne. Hannu ta sa ta ɗaga littafin. Ji ta yi an riƙe hannunta. Da sauri ta kalle shi har a lokacin idanuwansa a rufe suke. Ta sake littafin tare da neman tashi. Jawo ta yi wanda hakan ya sa ta faɗa kan ƙirjinsa. Idanu ta shiga ƙiftawa tana kallonsa. Idanuwansa a rufe ya ce, "Ina za ki?" Kallon mamaki ta mai, ya aka yi ya san ita ce? Ko ya ɗauka matarsa ce? Katse ta yi da cewa, "Kin gama kallon nawa?"
Me kika gano? Ɗaga shi ta yi kaɗan sannan ta ce, "Yaushe na kalle ka?" Murmushi ya yi sannan ya buɗe idonsa a hankali. Ta ɗauka zai yi mamakin ganinta sai ta ji ya ce, "Kin tabbatar ba kallo na kike ba?" Kai ta ɗaga tare da ɗan juya kai. Ya ɗan haɗa rai ya ce, "To amma ya aka yi nake ji kamar ana ta kallo na?" Ta kalle shi cikin shagwaɓa ta ce, "Dama ba bacci kake ba?" Ya sakar mata hannu sannan ya ɗauke littafinsa tare da miƙewa zaune ya ce, "Wa ya ce miki ba barci nake ba?" Ta kalle shi idanuwansa kuma sun nuna barci yake yi ta ce, "To ya aka yi ka san ina kallon ka bayan barci kake?" Ya sa diary ɗin a gefensa sannan ya ce, "Ke zan tambaya." Mamaki ya kama ta. Ta kalle shi sannan ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni kuma?" Ya juya kai sannan ya ce, "Amma da alama in babanki ya ganki yanzu ba na ji zai yarda ke ce 'yarsa." "Why?" ta faɗa tana kallonsa. Ya ce, "Komanki ya canza. Kin san me ake nufi da komai?" Ya ƙarasa maganar yana neman kare mata kallo. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Ni ban san wani komai ba, sannan mai yasa ka bar ƙofarka a buɗe?" Ya ce, "Baƙi nake jira, sai dai na yi mamaki da na ji ba su zo ba." "Baƙi da safe?" Kai ya ɗaga sannan ya ce, "Baƙin da ba a sanin zuwansu bare tafiyarsu." "Ɓarayi?" ta faɗa cikin tsoro. Wani murmushi ya saki sannan ya ce, "Ki manta kawai, kika ce me jiya?" Ta ce, "Cewa na yi zan koma makaranta yau saboda karatu. Na saba ba na dawowa gida, shi ya sa yanzu nake ji na daban." Dining ya kalla, ganin breakfast ya sa ya miƙe ba tare da ya ba ta amsa ba. Ya ɗau diary ɗin nan ya shiga ɗakinsa. Toilet ya faɗa ya yi wanka sannan ya yi brush ya fito ya shirya. Nafi kam haushi duk ya ishe ta. Ta ya za a yi suna magana ya tashi ya bar ta a gun ba tare da ya ce mata komai ba? Ta ɗan harari ƙofarsa kaɗan sannan ta ce, "Ba dai barci ya koma ba." Wata zuciyar ta ce, "Zai iya kuwa don kin san ya taɓa tsai da ke ya yi barci." Ta ɗan cije leɓe sannan ta miƙe da niyyar yin zuciya ta fita. Har ta je bakin ƙofa ta tuna so take fa ashe ta bar gidan nan. Komawa ta yi a hankali tana tafe tana zumbure-zumbure. Har ta shiga falon za ta zauna sai kuma ta ƙara kallon ƙofar. Ta kalli hotonsu da Anisa ta maka ma hoton harara sannan ta taɓe baki ta ce, "Da alama kai kaɗai kake son ta. Dan da tana son ka da ba za ta yarda da sharrin da aka yi maka ba. Wai ni karuwarka." Tsaki ta ja sannan ta ƙara hararar hoton ta ce, "Ko miye ma na sa hoto a falo sai ka ce ba a san su ba." Ta haɗa rai tare da ƙara hararar ƙofar ta ce, "Son maso wani kai ma dai kake yi kamar ni." Tana cikin murguɗawa ƙofar baki Ashraf ya fito. Idanu ta zaro ganin ya ganta yadda ta karkace baki. Juya baya ta yi da sauri tare da rufe bakinta da hannu. Har ya ƙaraso gunta ba ta sani ba sai ƙamshin turarensa kawai da take ji yana ratsa ta. Har wani lumshe ido take yi. Saitin kunnenta ya kai bakinsa ya ce, "Ba dai bayan murguɗa bakin ba har da zagi." Daidai inda ya maganar ta juyo da fuskarta da sauri cikin tsautsayi bakinta ya taɓa nashi. Jikinta ne ya hau rawa da sauri ta matsa ta fara ja da baya. Ta rufe bakinta da hannu ta yi waje da gudu. Shi kansa a kame ta bar shi. Ganin yadda ta fita da gudu bai san sanda ya saki wani murmushi ba. Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Me ke damuna? Raina ne ya kamata ya ɓaci fa ganin abin da ya faru, mai yasa nake murmushi?" Kan dining ya ƙarasa ya buɗe babbar kular. Dankali ne na Turawa sai dai an sarrafa shi da niƙaƙƙen nama da su vegetables. Ƙamshi ne kawai ke tashi. Murmushi ya sannan ya buɗe ɗayar ƙaramar kular. Awara ce a ido sai dai da ya kai bakinsa sai ya ji kamar kuskus. Ya sake murmushi sannan ya haɗa tea yana cin abinci yana santi. A ransa ya ce, "Na san Nafisa ce ta yi, lallai mijinta ya huta." Kasa ƙarasawa ya yi sakamakon jin da ya yi maganar ta mai bambaran ƙwai. Nafi kam da gudu ta faɗa ɗaki. A zaune ta ga Little tana waya da alama da Yaya Habib ne. Ganin yadda take wani rage murya. Nafi ta faɗa gado sannan ta ja bargo ta rufe kanta ruf. Nan Little na cewa, "Yaya to ai kai ne jiya ka tafi ba sallama daga fitar mu." Nafi kam murmushi bakinta a rufe yake duk da tana cikin bargo. Me ta aikata? Idanu ta runtse ta ce, "Mai yasa ya kawo kanshi nan to?" Ihu ta ɗan yi tare da ƙara duƙunƙunewa. Ganin haka ya sa Little ta yi sallama da Habib ta matso ta ce, "Fina, miye haka?" Ta faɗa tana ƙoƙarin yaye bargon. Nafi kam ta ƙara ƙanƙame bargon ta daddanne Little ta ce, "Fina, miye hakan? Wani abun aka yi miki ko su Umma ne?" Nafi kam ba magana sai ƙara ƙudundunewa take. Hakan ya sa Little ta miƙe ta yi waje. A falo ta tsaya ta kira Ashraf. Shi kuma a lokacin ya yi shiru, sai abinci da yake ci, yana mamakin mai ya hana shi ƙarasa maganarsa. Wayar Little ta shigo.
Yana ɗagawa ta ce, "Yaya, ina ji fa su Umma sun ma Fina wani abun, ka ganta ta dawo ta shige bargo ko magana ta ƙi min." "Kar ki damu, bari na zo sai in ji." Ta ce, "To, amma ni Momi na kira na, zan bar dai ɗakin a buɗe." Ya amsa da to. Sai da ya gama cin abinci sannan ya ɗau key ɗin mota ya fita. Ɓangaren su ya nufa. Kamar yadda ta ce ƙofar kuwa na nan a buɗe. Hakan ya sa ya shiga tare da sallama. Nafi tana jin sallamarsa ta ƙara ƙudundunewa. Ashraf ya ƙarasa tare da tsayuwa a gefen gadon ya ce, "Malama, tashi ko kin fasa tafiyar?" Nafi ta ƙara shigewa. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Bari kawai in faɗa ma Little mai kika yi, ina jin hakan zai sa ki tashi." Gaban Nafi ne ya faɗi, ba ta yi aune ba ta ji ya ce, "Little, kin san mai yarinyar nan ta min?" Ai ba ta san sanda ta yi wani irin miƙewa ba ta rufe mai baki da hannunta duka biyu. Tana faman girgiza mai kai alamar kar ya faɗa. Kallonta ya duk ta sake ƙarfinta a kansa. Wuyansa har ƙasa ya yi ya ɗan sa hannu ya fara ƙoƙarin zare mata nata hannun, ita kuma ta ƙanƙame bakinsa. Juyowa ta yi da niyyar yi wa Little magana sai ta ga ba kowa. Mamaki ya kama ta ta juyo ta kalle shi. Hannu ya sa ya zare nata hannun da ƙarfi ya ce, "Me? Kunya kike ji?" Nafi fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon sa. Ya kalle ta shi ma ya ce, "What?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Dama ka iya tsokana. This is the first time." Katse ta ya tare da haɗa fuska ya ce, "Yaushe kika dawo da kike tunanin komawa?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Yaya, SS3 za mu shiga. So nake kafin lokacin WAEC a ƙara min lesson sosai." Ashraf bai san sanda ya ce, "Ai kina ƙoƙari sosai. Ba ki yi firamare ba amma gaskiya kin iya speaking. Sannan ko a class result ɗinki ba mai muni ba ne." A zahirin gaskiya shi ya ɗauka a ransa yake faɗa. Sai dai gani ya yi Nafi ta yi ƙasa da kai cikin farin ciki ta ce, "Yaya, a koda yaushe tsoro nake kar exam ta fito in ga ban yi abin arziki ba. Ba na so ka yi tunanin rashin amfanin kai ni makarantar da kai." Kallon ta ya na wasu 'yan daƙiƙu duk da kanta na ƙasa. Sai dai ya ji daɗin kalamanta ya ce, "Yanzu kin daina son ki ga mahaifinki?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi idanuwanta suka cicciko, sai dai hawayen ba su zubo ba. Ashraf ya sake haɗa rai ya ce, "Na ga alama har yanzu ke raguwa ce." Ya juya zai fita. Hannu ta sa da sauri ta riƙo rigarsa. Ya tsaya cak, sai dai bai juya ba. A hankali ta fara magana. "Yaya, ba wai don ka yi zancen Baffa ba ne ya sa ka ga na yi haka. Kuma yanzu ko ni ba zan ce zan je ba har sai na gama karatuna. Sai dai na ji daɗi ta yacce ba ka manta da komai ba." Juyowa ya yi da niyyar yi mata magana idanuwansa suka sauka a kan wayar da saurayinta ya ba ta a gabansa. Ji ya ransa ya ɓaci ya ƙura wa wayar ido, ba tare da ya ɗauke idonsa ba ya ce, "Ki shirya ki same ni a bakin mota." Yana kaiwa nan ya juya. Da sauri ita ma ta juya don ganin inda ya kalla. Waya ta gani, da sauri ta dafa kai cikin takaici ta ɗau wayar har tana ƙoƙarin jefa ta cikin durowa. Sai ta ce, "Wait a moment." Mai ya sa ya ji haushi don ya ga wayar? Feri ce ta faɗo mata. Da sauri ta kunna wayar ta danna lambar Feri. Sai da ta kusan katsewa ta ɗaga cikin muryar iya yi ta ce, "Hello." Nafi ta yi dariya ta ce, "To uwar jin ra'ayin maza ni ce." Muryarta ta sake sannan ta ce, "Fina, amman kin kwafsa." Nafi ta yi murmushi sannan ta ce, "Feri, tambaya zan yi miki." Ta ce, "Me? A kan yayan naki?" Nafi ta ɗaga kai kamar tana ganin ta sannan ta ce, "Yanzun ya ga wayar da wani ya bani sai na ga ya haɗa rai sosai, me kenan?" Feri ta yi dariya sannan ta ce, "Cikin ɗayan biyu, ko ya fara kishin ki ko kuma ke ce kika fassara abin haka." Nafi cikin masifa ta ce, "Na fassara kamar ya?" Feri ta sake dariya sannan ta ce, "Saboda kina so ya yi kishin ki mana ya sa kika yi tunanin haka." A zuciye Nafi ta katse wayar ta ja dogon tsaki sannan ta ce, "Na fassara? A gabana fa na ga ya haɗa rai." Wayar ce ta ji ta yi ƙara. Tana dubawa ta ga an sa my number. Al'amin ne. Ta yi ɗan tsaki ba tare da ta ɗauka ba ta miƙe ta hau shiryawa. Ashraf kam yana fita ɓangaren Umma ya yi. A zaune ya same su suna breakfast. Ya ƙarasa ciki, bayan an mai izinin shigowa. Anisa dai kawai cakular abincin take yi. Ganin Ashraf ya sa ta ƙura mai ido tana ji kamar ta je ta rungume shi. Sai dai abin haushi ko kallonta ba ta ga ya yi ba. Ya ƙarasa ciki ya kalli Asim wanda ya haɗa rai yana zuba mai harara. Kowa a falon ya ɗauka biko ya zo yi. Bayan ya gaida Umma ta amsa sai ta ɗora da cewa, "Ashraf, yanzu miye amfanin faɗan da kuka yi bayan kowa ya san yadda kuke son junanku yanzu?" Katse ta ya tare da kallon Anisa ya ce, "Ina kika sa min takarduna na ran nan?" Kowa ya yi mamakin wannan kalaman nasa, sannan ran kowa ya ɓaci.
So masu saurare.